Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan wata na Ramadana, wata mai albarka, ya zo muku.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Karatunmu na yau game da addu'a bayan binne mamaci. Mece addu'a da aka samu a yi mishi? Da farko, shin ana addu'a ko ba addu'a? Wanda ko addu'a ya ake yin ta, ko me ake faɗa a ita? Shi ne karatunmu na yau. عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من دفن الميت وقف عليه فقال: استغفروا لأخيكم وسلوا له بالتثبيت فإنه الآن يسأل. Wani lafazin kuma: وسلوا له التثبيت فإنه الآن يسأل. Wannan hadisi أخرجه أبو داود وصححه الألباني. Malam Baban Dauda rahimahullahu ta'ala ya rawaito wannan hadisi ta hanyar sahabi da ake kiransa Uthman ibn Affan, ɗan gidan Affan, khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na uku. Na farin su shine Abubakar Siddiq, na biyu kuma shine Umar bin Khattab, na uku kuma shine wannan Uthman, yadda Allah tabbata gare sa. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan an gama suturta mamaci, an gama binnewa, yana tsayawa ya ce wa mutanen suka halarto wannan jana'iza: ku nema wa ɗan uwanku gafara, kuma ku roƙa mishi Allah, Allah ya tabbatar da shi gurin amsa tambayoyin da za a mishi. Ya ce saboda yanzu wannan tsayuwar da muke ana mishi tambaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Ɗan uwan naku da kuka gama suturta shi, tun kan ku tahi ku nema mishi gafara, ku roƙi Allah, Allah ya tabbatar da shi, saboda yanzu ana mishi tambaya. Da zaran kun gama binne mamaci, daga zaran an gama binnewa an tsaya shi kenan an ƙare, to an fara mishi tambaya. A lokacin nan kuna neman mishi gafara, za ku dinga cewa, me addu'a da ake yi? Addu'a da ake ce: Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma tajawaz an. Wannan da addu'a ce ta cewa ana neman wannan mamacin gafara. Kuma sannan a cikin addu'a ta ka dinga cewa, a cikin addu'a ta ka dinga cewa: Allahumma thabbithu, Allahumma thabbithu, Allahumma thabbithu. Allah ka tabbatar da shi. Game da wanda bai iya larabci ba ko kuma abin ya mishi yauni, ya ce: ya Allah ka gafarta wa wani, Allah ka ji kanshi, Allah ka rahimce shi, Allah ka tabbatar da harshen shi gurin ba da amsa wadda gurin amsa ba gurin amsa tambayar da za a wa wani, tambayar da za a mishi, Allah ka tabbatar da harshen shi gurin amsawa, da makamantan yana haka daga cikin kalmomi wanda suke sun dace mutum ya dinga faɗa a lokacin da aka ƙare addu'a. Da zara an ƙare binne mamaci, abin da za mu dinga roƙawa kenan, abin da za mu dinga yi: ya Allah ka gafarta wa ne, ya Allah ka tabbatar da shi. In kai haka ma yayi, in kai haka ma yayi. Amma ya samu mutane wasu su yi ta yin wasu abubuwa daban-daban. Shi ana mishi tambayoyi, mai yiwa albarkacin addu'ar wani a cikinmu, mu da muke raye, mu da muka gama suturtawa, addu'a, albarkacin addu'ar wani a cikinmu Allah zai waffaka shi ya amsa wannan tambaya. Amma mu shagalta da wasu abubuwa daban-daban, wani zikiri misali na daban, ko kuma mu kama shagaltuwa da karatun Alƙur'ani misali, ko kuma da wani wa'azi misali irin da wa'an suke yi. Ana so an gama mishi addu'a, sannan ya yi wa'azi, sannan ya yi abin da ake so a yi daga baya. Amma kan mu ɗauki wannan abin shi ma'an dindindin ne, don saboda ba taɓa samun Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya so ɗaya. Kamar kan da malamai suka ta cewa wa'azi a makabarta sau ɗaya an samu Annabi ya yi sau ɗaya. Kuma sauran addu'a ce, daga an mishi wani addu'a shi kenan ake tahiyya, babu tsaya da ake. Daga an gama wani addu'a, shi ma kuma addu'a kowa shi yake yi daban, ba taruwa ba ake yi ba, mutum ɗaya ce ku karanta kaza da kaza, mutane a dinga karantawa. Ba a samu ba Annabi ya yi haka ba, ba a samu sahabbai sun yi haka ba. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuma ya karanta shine, kuna ji kamar kan da Uthman radiyallahu anhu ya faɗa. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama binne mamaci yana tsayawa ya ce: ku nema wa ɗan uwanku gafara, kuma ku roki Allah ya tabbatar da shi, saboda yanzu ana mashi tambaya. Kuma kowa ya ɗaga hannu ya ta mai, kowa ya ta yin addu'a shi ɗaya, ba tare jama'a ba za a dinga yi ba.
Ya daga hannu kuma sauran suna cewa amin amin, a dinga yi, wannan kuskure ne. Ko kuma ɗaya ya tashi ya dinga cewa a karanta kaza, sauran sai su karanta, a karanta kaza, a karanta, a karanta. Wanda ya ce wannan abin daidai ne ya kama mana dalili tsakani da Allah. Kuma in dai babu dalili, to ya kamata mu riƙe na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu bar na al'ada. Al'ada yaushe ake yin aiki da ita? A lokacin da ya zama babu nassi, babu ilmantarwa annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma babu haɗa Allah subhanahu wa ta'ala. To a lokacin al'ada shi ma ya zama ba ta ci karo ba da sunnan ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam, don saboda kai ya zama annabi ne muke gyara a tahiyyar tamu. Kuma bai halitta ba a matsayin mu bayi, mu musulmi, mu wanda muke cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, dinga wa annabi gyara da hujjar cewa haka muga ana yi ko kuma ai mutane haka suke yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gane. Wannan shine da a taƙaice tarjuma wannan hadisi namu. Ya kamata in mun taimaka makabarta mu dinga cewa wannan bayan binne mamaci mu dinga nema mishi gafara, mu dinga roƙa mishi Allah, Allah ya tabbatar da harshen shi gurin ba da amsa tambayar da zake mishi. Kun sani ana mutum tambaya a cikin kabari. Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi mala'iku, Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mala'iku su mutum tambaya cewa man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuk. Kuma a nan duniya kamar kan malamai suke cewa, kuma muna gani kowa ya ga harce zai iya ba da amsa, amma a can wajen ganin cewa mala'ikun ba su da kyan gani, ya mutum ya dinga rudewa, ya ga a nan duniya yana faɗanta, amma a can wajen kuma ya gaza ba da amsawa, wal iyadu billah. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. To wannan shine abin da ya kamata mu dinga yi, mu roƙa mishi gafara, mu roƙa mishi Allah, Allah ya tabbatar da harshen shi gurin ba da amsawa, abin ba da amsa wannan tambaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gane. Kuma wannan hadisi kamar yadda kuka ji, Malam Baban Dauda ya rawaito shi ta hanyar sahabi da ake kiransa da Uthman ibn Affan, da Allah tabbata gare sa. Kuma ni da na yi tarjuma wannan hadisi, inda na yi daidai daga Allah ne subhanahu wa ta'ala, shine ya sani da dacewa da daidai. Inda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, daga ni ne kuma daga shaidan. Allah mai gafara da ni da ku. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.